Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
To, bayan haka nan labari da ɗumi-ɗumin shi, a halin yanzu mun samu labarin cewa raƙumi gabanka da ƙarhi amali mai tahiyar ƙasaita, dogo mai dogon zamani Aibo Hassan. Babu shakka Aibo Hassan ya sheƙa ya bar jihar Maraɗi ya koma jihar Damagaram. Babu shakka da shida wanda ya taimaka mai. To, ‘yan guruf kokowa, bayan Aibo Hasa akwai Rufa'i Goga wanda ya dahe mishi baya zuwa a can birnin Zandar. Babu shakka wannan ta tabbata saboda takardar shi ta komawa Zandar ta zo nan ga hannun Federason. Dalilin haka ni ba ku wannan labari ku tabbatar da cewa lalle haka an kai. Sa'an nan bayan haka nan akwai Sale Dauda da shi da yaran shi, su ma sun baro birnin Agadas, amma takardunsu ba su wada zuwa ba nan a cikin wannan hali, takardunsu ba su iso ga hannun Federason ba, saboda ga alamu ba su samu wurin da za su sabka ba, suna nan zawarin ne da suna yawo. Dalilin haka bayansu kuma akwai wasu daga baya, amma su takwana ba su wada sheƙawa ba, amma akwai niyya. Kuma ina ganin mayya-mayyan kasa kena, ina ganin kowace jiha sai ta ɗanɗana ya gamin ga, saboda kowane ɗan kokowa ya samu boniskin wata 6 bayan ƙara kokowa takobi, duk inda yake so shi tahi ko da liki ba ta ba shi izini ba. Amma bayan wata 6 duk wanda zai koma wata jiha sai da yarda likiki ta wannan jiha. In liki ba ta yarda ba bayan wata 6, babu shakka sai dai ka saura nan ko su ɗibga ma takunkumi na shekara 2 baka yi wasa ba har tsuha zaka. To dalilin haka muke tura muku wannan labari 'yan guruf kokowa kamar haka daga na kuma mai da la'ilu ko gubce buza nake tura muku wannan labari. Assalamu alaikum.